Assalamu alaikum, ina muku barka da zuwa YouTube channel ɗina. Ni ce taku a kullum Halima Nabara. A yau za mu yi magana ne akan samun nasara a rayuwa. Amma kafin nan ina son ku yi subscribing ma YouTube channel ɗina. Shi rashin samun nasara abu ne da kowa ke tsoron shi a rayuwa. Shin aiki kike yi ko aiki kake yi, a kullum dai ƙoƙarin muka yi mu ga mun yi gaba. A'a, kasuwanci muke yi, a kullum ƙoƙarin muka yi mu ga muna ta samun riba. A'a, shin karatu muke yi, kullum ƙoƙari dai muka yi mu ga muna wucewa gaba. Ba abin da muke tsoro ko ɗan adam ke tsoro kamar rashin nasara a rayuwarsa. Amma akwai abu ɗaya da nake son ku gane, shi ne ba kullum muke samun nasara a rayuwa ba. A lokacin da ka faɗi, akwai darasi da yawa a cikin faɗuwan nan da za ka koya zuwa gaba da ba za ka ƙara yadda ka ƙara faɗuwa a wannan abun ba. Gobe za ka yi tunanin a'a, jiya na yi haka, yau bari in bi ta nan in gani ko zan samu nasara. So haka rayuwar take, kuma rashin cin nasarar nan shi ke buɗe mana idanuwa, shi ke wayar da mu zuwa gaba har mu ga mun samu nasara a duk abin da muka sa gaba a rayuwa. Zan ba ku ɗan wani gajartaccen labari akan wani shahararren mai kuɗi mai suna Jack Ma da yake birnin Sin. Shi wannan Jack Ma mutum ne dai da tun daga farko ma daga shiga university shi ma ya yi applying universities da yawa, duk ba su ɗauke shi ba. Sai daga baya da ƙyar ya samu university ɗaya da ta ɗauke shi, ya samu ya gama. Da ya gama kuma ya zo batun neman aiki, haka ya yi ta neman aiki. Ba inda bai shiga ba, ya nemi wannan a ce a'a, ya nemi wancan a ce a'a, haka ya yi ta neman aiki bai samu ba. Daga farko da ya gama university akwai koyarwa da ya samu a jami'a, ya ɗan yi shi na shekaru ya wuce ya bari, ya ce bari ya je ya nemi wani aiki. To daga nan ne fa ya yi ta nema, ba abin da bai yi ba ya samu wani aiki, ya kasa samu. Sai daga baya daga ƙarshe ya zo kenan ya shiga yanar gizo, wato internet. Daga baya kenan ya zo ya kafa kasuwanci a wannan yanar gizon har ya zama shahararren mai kuɗi. Kuna ganin da ya yarda wannan ƙalubalen da ya samu a baya ya taɓa shi, ai da bai zama komai ba a rayuwa. Don ni ma na tuna lokacin da na shiga university, na zo na fara, na zo akwai lokacin da na ga kai ba zan iya ci gaba ba, na ɗan tsaida karatuna. Sai daga baya na ce kai dole ne in koma in ci gaba da karatuna. Na zo na koma kenan. Na zo na gama digiri na na farko, na ƙara komawa na yi digiri na na biyu. Da na ce waɗannan ɗan ƙalubalen da na shiga za su hana ni in koma makaranta, da ban yi karatun ba. Haka rayuwan take. So komai muka ga mun faɗi a rayuwa ba shi ne yake nuna cewa a gaba ba za mu zama komai ba, a'a. In muka jajirce komai mai wucewa ne, kuma sai ku ga wata rana sai labari. So a kullum yana da kyau mu sa a ranmu cewa kowane ƙalubale muka shiga a rayuwa ba zai hana mu zama abin da za mu zama ba a gaba, insha Allah. Yana da kyau mu ringa addu'a a koda yaushe, sannan mu zama masu jajircewa, mu ga cewa wannan abin da muka sa a ranmu da addu'a mun kai ga wannan matakin da muke so mu kai a rayuwarmu. Kar ku manta ku yi subscribing ma YouTube channel ɗina, sannan ku danna post notification don in na tura bidiyo na na gaba ya zama ku kuka fara gani. Na gode.